Girman Allah. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ƙiyayyanku da waɗanda ba addinin ku ɗaya ba ko ba ƙabilan ku ɗaya ba, ballantana wanda ba garin ku ɗaya ba ne, ko duk kuma me ba ɓarayin ku ɗaya ba, ya sanya ku kuna gaba, kuna faɗa da junanku, kuna kawo saɓani, ana tashin hankali, ana wannan. Me ya kawo haka? Kada wannan ya sanya ku, wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada wannan ya sanya ku kiyayya da faɗa da gaba a tsakaninku, ala alla ta'dilu, ya sanya ba za ku yi wa junanku adalci ba. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci, yin adalcin ku shine zai zamo mafi kyawu daga gare ku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allah, lallai Ubangiji, khabirun, masani ne, bima ta'maluna, da dukkan abin da kuke aikatawa da wanda za ku aikata nan gaba da wanda ma kun aikata. Wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mutane gaba ɗaya, mahukunta da kuma wanda ake hukunta, watan wanda mahkumu, dukanmu da shugabanni da talakawa, akan menene? Ku yi imani, ku zamo qawwami. Allah bai ce ku zamo qa'imuna ba. Da ya ga dama zai ce kunu qa'imina, ku zamo masu tsayawa da adalci. Amma sai Allah ya ce qawwami, sigatul mubalagha, watan masu yawan dagewa akan adalci da cika alkawari da bin gaskiya da ɗaukaka da duk abin da kuka yi alkawari to ku cika, ku kuma riƙe amana, sannan kuma mai ku yin adalci. Waɗannan abubuwa uku shi ke kawo zaman lafiya, shi ke kawo walwala, shi ke kawo arziki da bunƙasan al'umma da ƙasarsu gaba ɗaya. Amana, alkawari, adalci. Duk al'umman da suka zamo wannan abu uku sun nisanta daga cikinsu, to al'umma ne da za ta zauna cikin ɗemuwa da rashin kwanciyar hankali da kuma rashin watan kyakkyawan mustaqbalul mushrik, watan kyakkyawan future nata al'umman ba za ta samu ba, watan ba za ta samu ci gaba wanda ake tunani na ban mamaki ba a rayuwarta, domin ta rasa wasu ginshiƙai wanda society ba sa iya wanzuwa sai da wannan, ba sa ci gaba sai da shi, ba sa samun ɗaukaka sai da shi. Shine nan Allah sai ya kira al'ummar musulmi, bai ce ƙa'imuna ba. Da ya ce ƙa'imun, kunu qawami, da ya ce kunu ƙa'imina, to za a iya samun wani lokaci kuna da adalci, wani lokaci ba ku da adalci. Amma shi Allah so yake a komi, a maganan mu gaskiya, a aikin mu gaskiya, mu a same mu ga ruwan amana, ga adalci. Kunu qawwamina, Allah ya ce ala sifatul mubalagha ba bil qist, kuma masu tsayawa da kunu qawwamina ala shuhada lillahi bil qist, watan masu tsayi da shaida na gaskiya, sannan kuma menene? Masu jajircewa a kan shi. Don haka al'umma da yawa, al'umma sukan ta yayyayyai ana wannan kenan. In muka zo muka kalli rayuwarmu na yau, me ya jefa al'ummarmu? Halinmu mu ma kanmu, talakawan da mahukuntan. Talaka a yau bayi da amana shi. Idan ka ba shi abu ka ce ya bai wa ɗan uwan shi, in ɗan uwan bayi a nan, shi ma sai ya yi ha'inci irin nasa. Sannan ko yaya kai ka jaraba, ko mai bara ne ka kira shi, ka miƙa mishi yanzu, ka miƙa mar ₦1000 nashi, ka ce ga wasu can, in ka kai can su ma ‘'yan uwanka ne, raba musu ₦1000 1000, ka gani zai iya rabawa? Kaga shi ma talaka akwai nashi. Sannan menene adalci? Idan da za ka kalli talakawa, ka koma gidajensu, sai ka sha mamaki, ka sha takaici, alaƙansu da matansu, alaƙansu da 'ya'yansu. Za ka ga wani in ka shiga gidan shi, za ka ga kare ba zai ci abin da ke cikin gidan. To me yasa kai baka tsayar ba kuma kana korafin a tsayar maka? Sannan menene? Kaga amma a wannan kenan, in ka bashi amana, sannan baya iya tsaye da adalci. Sannan menene? Gaskiya. Faɗan gaskiya yanzu abu ne mai tsananin wahala, wanda da yawa al'umma sun koma idan kana da shi ko in kana bayarwa, to iya rashin gaskiyanka za a baka, iya rashin gaskiyanka za a goyi bayanka. Idan kuma kana da kuɗi ko kuma kana da faɗa a ji, ko kai wane ne, ko kuma ka san Abin da kai ko za a iya danne shi, ba laifi ba ne. Amma duk wanda ya yi adana mafi ƙaranci irin wannan naka, za ta kiyaman shi za ta tsaya, za a tsaya sai an ga an yi kace-kace da shi. Kaga wannan sabanin koyarwar Alƙur'ani da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Usama bin Zaid yana daga cikin ɗan ana ce mushi hibbi Rasulillah, watan wanda manzon Allah yana son babansa, sai ya zama na san babansa ya koma kan ɗansa bayan rasuwan uba. Mata mutane Banu Makhzum suka taɓa zuwa wata mata daga cikinsu, ga ta mawadaciya ce, ta yi sata. Aka zo satan, abin da ta sata ya kai adadin nisabi. Me ya faru? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu tsayi mata da haddi. Mutanen hankalinsu ya tashi, a cikinmu ƙabila irinmu a kalle mu kuma a ce an kama wata mata daga ciki an kai mata da haddi, ya za mu yi mu neman mata fansa, mu neman mata ceto? Sai aka rasa yadda za a yi, sai aka nemo Usama. An san manzon Allah na matukan sansa. Sai aka ce muna neman ka je wajen shi ka roƙan mana yanda zai yi ya ceta wannan matan ta kuɓuta. Usama ya zo da soyayyar nasa da dabarar nasa, sai ya bijiro ma da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kan cewa ina neman ceton watan nan matan ne da ta sai sata. Yana faɗin haka sai ga fuskan manzon Allah ya canza. Manzon Allah ya yi faɗa ya ce a tashfa'a fi haddin min hududillah ya Usama? Yanzu Allah ya ce a tsaye mata da hujja da haddi, kai ka zo ka ce kana neman ka kuɓutar da ita, kana neman ka kuɓutar da ita ta yi laifi, Allah ya ce a hukunta ta, kai ka zo ka kuɓutar da ita. Ya ce to ka sani, wallahi law anna Fatimata bintu Muhammadin saraqat laqatta Muhammadu yadaha. Manzo Allah ya ce to ka sani, ba wai watan nan matan ba, idan Fatima ne yar da Muhammadu ya haifa, wallahi ta ɗauki abin mutane ya kai haddin da Allah ya ce a yanke hannunta, ya ce wallahi sai Muhammadu ya yanke hannun. Kaga tsai da adalci, kaga wanzar da zaman lafiya, kaga yaɗa alkhairi da walwala a cikin al'umma. Wanda ya laifi a ya tabbatar ma cewa ya gane shi mai laifi. To amma al'ummarmu za ka ga al'umma miskina wanda abin tausayi, mai laifin ma in yayi zai rinka ce maka ma za a iya kama shi a ce kayi wannan abin so nawa, ya ce so kaza, saboda yayi na farko yana da garantin akwai wanda za su je su kwato shi, saboda kawai ba komi ba, ƙabilan mu ne, dangin mu ne. Yayi na biyu yana da wanda kawai sun yi karatu ne akan kuɓutar da masu laifi, su haka suka mai da aikinsu, wanda kuma asalin aikin ba haka yake ba. Yayi na uku, a'a, yana da rubabben alƙali ne wanda bai ji tsoron Allah ba, bai girmama dokar ƙasar shi ba, zai je ya bashi, za a fito da shi. To kaga duk al'ummar da ta rasa amana, tsai da amana, tsai da adalci, sannan kuma ga su kuma ba su da watan tsai da amana, gaskiya ga adalci, to dole al'ummar nan za ta shiga cikin ɗemuwa. Yasa za ka ga al'ummar mu muna gida babu natsuwa na zama na cikakken zaman lafiya, muna kan hanya, muna kasu, duk inda muke muna tsorace, saboda an rasa waɗannan. Sannan su ma in ka koma wajen jagororin, fiyayyen wanda ya kamata na ƙasa ya koya da shi shine wane? Jagora. Alƙur'ani yana gaya mana sifan shugaba: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Dole ne ya zamo daga cikin qualities ɗin shugaba ya zamo mai tausayi. Duk shugaban da bayi da tausayi, farkon abin da aka yi ma Annabi Muhammad ɗamara da shi tausayi. Idan ya zamo yana da tausayi shine zai iya cin nasara, tarihi ya rubuta shi a goshinsa cewa wannan mutum ne wanda ya hidimta ma ɗan adam. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Allah yana gaya ma Annabi Muhammad, da kana da kaushin zuciya, kai matalaka abu ye wayyo wayyo wayyo, Wannan ya kaza, wannan ya kaza, ka ce ai kai ba ruwanka, kai dai kawai ƙa'ida ne kake so ka ɗabbaƙa, kai dai kaza. Allah ya ce da duk mutane sun watse, sun tarwatse maka, da ba a yi musulunci ba, da baka mallaki duniya, musulunci ya mamaye duniya ba, ya Rasulullah. Ashe duk shugaban da yake nema ya wanzar da tarihi, ya rubuta shi da zinari, al'umma su tamannin zamowa shi, ya tashi daga suran shi yadda yake tafiya ya koma zukatansu, sai ya zamo mai tausayi, sai ya zamo mai rahma. Ko yaya shugaba ana buƙatar in ya tauna, in ya ciza, to ya hura, ya duba yanayin bayin Allah, al'ummar da suke hali irin wannan, kada ya rinka yin musu abin da damuwa zai rinka yawan musu yawa. Misali, Alƙur'ani ya kawo mana wannan, sannan ya ƙara kawo mana inna khaira manista ajarta alqawiyul amin. Fiyayye daga cikin qualities na shugaba, dole ne a samu jajirtacce mai power, sannan a samu amintacce wanda zai iya tsara dukiyan ƙasa, ya ba mu kariya na wajen rayuwarmu da dukiyoyinmu. Dole ne shugaba, gwamna, shugaban ƙasa ya zamo yana da irin wannan. Amma misali, a irin yadda ake samu, sai kaga yana da buƙata malamai sai sun ɗaga harshe sun yi ma shugabanni nasiha. Abinda al'ummar mu take ciki, al'umma ce wanda tana cikin wani yanayi mai wahala. Na ɗaya dai, idan ka koma tattalin arzikinta abin barazana. Idan ka ɗauki al'ummar jihar Kaduna, za ka ga ba shahara suka yi da kasuwanci ba, galiban su manoma ne, sai maɗinka teloli, sai shauran ɗan wanda ba a rasa ba. To yanzu an kai mahalin noman yana neman ya gagara, an tsorata mu, manomi ya fita, an rasa rayuwar shi da shauransu. Al'umma sun bar dazukansu sun dawo cikin gari. Sannan idan aka koma janibi na biyu, a jihar Kaduna za ka ga teloli ne. Idan manomi ya samu kuɗi, shine yakan ɗinka sutura ya ɗinka ma 'yan uwansa, babu ɗinki. Kaga matasa an ƙara wannan. Sannan ga irin wannan abubuwa da ake yi na rage ma'aikata, na rage ma'aikata. Wani shine abin da ya dogara a kan shi, shine yake da wannan. Za ka ga su ma sun zauna. Muna kira ga hukumarmu, mun san ana ƙoƙari, ana himma, ana kuma son a kawo mana tsari, ana son ci gaban al'umma, amma mun yarda da duka wannan. Amma abin da muke ba gwamnati shawara, wallahi girmama ɗan adam da sama mishi rayuwa mai kyau ya fi mahimmanci fiye da gyara gari da shauransu. Saboda ɗan adam ginin Allah, kai kuma wanda kake so ka yi ginin ka ne, to ya za a yi da ginin Allah da ginin wanda ba Allah ba yi daidai? Baya yiwuwa. Ya kamata a ci, in an ciza a hura. Yanayin al'ummar jihar Kaduna suna buƙatar ɗauki, suna rashin ma'aikata, rashin wanda aka ba suka dawo ba su da aikin yi yayi yawa. Sannan kuma noma ya gagara, babu samu, ba wannan. Sannan kuma yanzu gwamnati ta bujiro da cewa ɗalibin da zai je makaranta, wanda sai an yi da gaske ake haɗa naira 24,000, a ce a wayi gari 24,000 ya ba 50,000 ba, 150,000. Saboda Allah, karatu, ku da muka zaɓe ku, muka dage, ba ji ba gani, talakan da ya kada gwamnati ya kawo ku don ya samu sauƙin rayuwa, ya kamata gwamnati ta duba wannan. Talaka ba ya kawo ku ba ne don ku zama wabalan a kan shi, don fitina. A ya kawo ne don ya samu sauƙi, don yana da thiƙa da ku, ya san ba ku sata, ku mutanen kirki ne, masu ƙwarai, masu himma, masu dagewa, wanda kuka zo ku kare mutuncin shi da dukiyan shi da rayukan shi. To ya kamata a duba yadda ake mu'amala da talaka. Idan shi'arin gwamnatin nan shine mene? Za mu ba da karatu kyauta. Wallahi muna maraba, mun san za ku iya, saboda kuma a baya haka kuka taka, an ba da karatu kyauta, an kula da ku, kuka zo kuka zama abin da kuka zama. Shi yasa kuke ƙoƙarin ɗan talaka ya zamo. Muna maraba da irin wannan. Amma abin da muke kira gare ku, mu shawararmu da nasihan da muke yi, da ku ce za ku bai wa ɗan talaka karatu kyauta a mataki na firamare, gumma ku bar shi ku ba shi karatu kyauta a mataki na institution, na tertiary institution. Ku bar mana jami'anmu ya zamo ɗan abin da za a karɓa ɗan kaɗan ne.
Ku bar mana polin mu ya zamo haka, ku bar mana makarantar midwifery ya zamo haka, makarantar health na Makarfi ya zamo haka, gidan waya ya zamo haka. Mu ji cewa mu 'yan jihar nan ne, mai farin ciki mu ga kun taimaka. Amma abin da ke ƙasa, primary da O-level, ba wani abu bane a ciki. A yanzu ya yiwu al'umma yadda kuke son mu ci gaba, ai gyare-gyare. Yaushe za a ce matashin jihar Kaduna babban abin da zai iya tsira da shi a rayuwar shi O level? In ya rayu da O level, in ba yi da shi, na ɗaya dai baban shi manomi ne, noma ya gagara. Wani baban shi tela ne, ɗinki ya gagara. Kasuwancin nan ba samuwa yake yi ba. Ina wa'innan bayin Allah da suka dage suka fito tun bayan sallar subahi suke layi su kaɗa muku ƙuri'a don ku zamo rahmatan a gare su, kuma za su iya nemo wani kuɗin da za su yi muku wannan. Muna kira ga gwamnati, ya kamata ta duba wannan maganan cewa an ce ana ba da scholarship. Ni ina rantse muku da Allah, a matsayina na ɗan jihar Kaduna wanda na yi karatu tun daga primary har ya zuwa secondary kafin in koma jami'a, na tabbatar muku na san 'yan uwana wanda muka yi karatu, wasu ma yanzu lakcarori ne, wanda tun da yake a rayuwar shi bai taɓa samun tallafi ba, kuma ɗan jihar Kaduna ne yana da. Ya kamata a duba talakan nan, yana yin bakin gwargwadon shi ne ya yi yadda duk yadda halin da Allah ya ije shi ya yarda. To ya kamata a matsayin shugaba ya zamo mai rahama. Alƙur'ani ya ce: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik." Idan dai lura da cewa wai wanda ya samu scholarship ne ya biya ku, to wallahi mafi kashi 90 cikin 100 ba a samu. Wanda zai samu mai kafa ne, mai hanya ne. To ai ba ina ganin a matsayin ku na jagorori ba shi ya kamata ku duba ba. Ku duba sawadul a'azam, mafi yawan ƴaƴan almajirai ne. Kuma jihar nan namu ta Kaduna mai albarka, mu ne ake kira fa cibiyar ilimi, center of learning. To kamata ya yi ai karatu da ilimi ya zama da ya bunƙasa fiye da nan. Sauƙin shi ga 'yan jihar ya zama ya fi ga kowa. Yadda kakanninmu da iyayenmu suka yi ƙoƙari suka shimfiɗa ilimin addinin Musulunci a lardin Zazzau, ya zama na duk inda kake a cikin Najeriya ana jin su, kuma har yanzu suke ba da shi kyauta. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Su taso al'umma daga nesan duniya su shigo yankin lardin Zazzau ko jihar Kaduna don su sami ilimin addinin Musulunci kyauta. To al'umman nan suna buƙatar a duba yadda aka koma da ilimin zamani. Ilimin boko ma ya kamata a sassauta. Wanda zai masters ya duba lamarin undergraduate ma, ballantana wanda suke masters da shauransu. Wannan saboda abin da ke faruwa, in ba haka ba, nan gaba al'umma za a yi mana nisa. Idan muka duba a tsakanin tazaranmu da kudancin Najeriya, yadda suka yi mana nisa a ilimin boko, idan da za su tsaya na wasu shekaru mumi ta yi, to zai wahala ba mu cin musu. Ba ma mantawa, akwai lokacin da aka zo ana karanta mana tarihi, ‘yan uwanmu al'umman Yarbawa masu albarka, masu himma, masu hazaƙa. An yi lokacin da aka samu a jihar Ekiti, akwai local government ɗin da aka samu kusan duk gida ba a tsallake gida ɗaya, biyu, uku sai an ciro professor a ciki, saboda yadda suka dage suka ba iliminsu. To mu me ya hana al'umman wannan jiha, in an ce ana samun revenue yanzu ana iya bayarwa, ba irin da ba? Ya kamata gwamnatin jihar Kaduna, muna muku addu'a, muna muku kyakkyawan zato, muna kuma fatan ku duba matsalan talaka akan harkar ilimi. Domin abin da ake magana cewa wai a mai da shi iyaye su ɗauki nauyin 'ya'yansu gaba ɗaya yadda ko ina ake yi, a'a, gaskiya saboda Allah ba ko ina ake yi ba. Domin mu mun jihar Kaduna ta taimaka mana, mun yi karatu har matsayin secondary, mun fita waje, mun je jami'an Al-Azhar Sharif wanda yake ƙasar Egypt. Mun ga yadda al'umman da ba su kai yankin North West na arewa dukiya ba, amma ɗansu zai karatu tun daga nursery school sai ya kai university. Wallahi abin da yake biya bai taka kara ya karya ba, bai wuce abin da ɗan firamare yake biya ba a yanzu a cikin makarantunmu. Haka suke biyan shi a secondary school. Sannan mun yi masters da su, waɗanda za ka ga mun yi masters da su, za ka ga idan mu za mu biya kamar kimanin naira 100,000 ne, wallahi shi bai wuce a ce zai biya naira 3,000, tsadanta naira 5,000 ba.
Abin da zai biya kenan, saboda suna son 'ya'yansu su yi karatu. Haka aka mai da shi Al-Azhar University a Cairo ne, a kowace yawancin jami'o'insu haka suke. Kuma ko me kake karantawa, kana medicine ne, kana pharmacy ne, kana karanta humanities ne, kana karanta social science ne, duka abin da zaka bayar ke. Duk ɗan ƙasa abin da aka mai masu da shi ke. Sannan da muka dawo PhD mu da muka yi a wannan shekarar muka gama, duka duka wata nawa ne duka duka muka gama shi? Bai wuce wata 2 ko 3 ba muka yi external defense. Me ya faru a Sudan? Waɗanda aka sanya mu clique ɗin da muka yi wannan tare da su, colleague namu gaba ɗayansu, akwai masu geography, akwai masu science, akwai masu menene. Wallahi mamakin suke yi yadda mu muke iya biyan kuɗi. Bai can ma an rage mana, an mana sauƙi, amma abin da 'yan ƙasan nan suke biya duka duka bai wuce abin da bai wuce mai kuɗin moto da shi ba. Wallahi bai kai mana kuɗin tiket ɗin da za mu hau daga nan Najeriya mu je can ba, ba zai yiwu ba. Ɗan abin da ake bayarwa, idan da za mu yi kiman shi da kuɗin Najeriya, misali kai ka biya naira 80,000, shi gaba ɗaya bai wuce biya naira 13,000 ba, PhD zai gama. A jiha ne kuma, a state university ne. Ya kamata don Allah, wannan jihan Al Jazeera University da in ka je gaba ɗaya, wallahi jihar nan ba ta kyan garin Zaria ba, ba ta yi ba. Amma me yasa suke iya ma matasan su haka, mata da maza? Ballantana mu ga jihar Kaduna, uwa a arewa, sannan kuma gwamnoni wayayyu, kwamishinoni wayayyu. Ya kamata a duba wannan lamarin. Allah ya ba da ikon taimakawa da tsaye da adalci da riƙon amana da gaskiya. Allah ya taimaki jihar mu da ƙasar mu gaba ɗaya, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da Annabi Muhammad, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, ku zamo jajirtattu masu dagewa ba ji ba gani wajen riƙo da gaskiya da riƙon amana. Allah, shuhada'a lillahi bil qist, duk ku riƙe wannan saboda neman girman yardan Allah da ganin girman Allah. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ƙiyayya ko kuma watan gaba ko kuma nuna ba ƙasar, ba jihar ku ɗaya ba, ko yaran ku ko yankin ku ko wani abu ya sanya ku ku rinƙa yin gaba da ƴan uwanku, ya sa gaba da ƙiyayya ya sa ba za ku yi ba ƴan uwanku adalci ba. Alƙur'ani ne fa yake gaya mana. In kana karanta wannan sai ka so da a ce ma al'umman da muke zaune tare da su Kiristoci, pastors da irin shauran mission-mission suna karanta ma al'ummansu irin waɗannan ayoyi da Alƙur'ani ke nuna yaɗa zaman lafiya a duniya. Amma inda muna fahimtar haka, a karanta ma musulmi wannan ya ji Ƙur'ani yadda yake faɗi, sannan kuma su ma su karanta ma al'ummarsu, ta ina za a rinka samun tashin tashina a cikin jiha? Ta ina za a rinka samun tashin tashina a ƙasa? Ba zai yiwu ba. Ga abin da Alƙur'ani ke gaya mana: wala yajrimannakum shana'anu qaumin, ƙiyayyanku da saɓani a addini ko kuma ɓangare ko ƙabila ko yare ko wani abu, kada ya sanya ku ala alla ta'dilu, ya zamo ba za ku yi al'umma adalci ba. Kenan ko ba musulmi ba, ko ba launin ku ɗaya ba, ko ba jihar ku ɗaya ba, ko ba ƙabilan ku ɗaya ba, ko ba local government ɗinku ko anguwan ku ba, ku yi musu adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan in kun yi adalci shine zai zamo aqrab, mafi kusa daga tsoron Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, lallai Allah masani ne da abin da ake aikatawa. Yanzu muna kira ga ciyaman, ga masarautarmu na Zazzau mai albarka da wannan sarki mai albarka, su ma su duba saɓani da yake ta daɗe yana ta ana ta gadon shi tsakanin al'umman Jushi da Ƙofar Doka. Matasa, a je a yi faɗa, a kashe wannan, a yi wannan, a jima wannan ciwo, a yi wannan ciwo. Al'umma ne, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, komi namu ɗaya. Me ke kawo haka? Menene Jushi, Jushin ciki? Menene Ƙofar Doka? In ma wajen ne, menene ya bambanta su? Amma ɗan wannan ya saru wannan, wannan ya saru wannan, wannan ya saru wannan, kaman ba al'umman da suka zama musulmi ba, kaman ba al'umman da ke karanta Alƙur'ani ba, kaman ba al'umman da ke karanta hadisin Annabi Muhammad ba, kaman ba al'umman da suka gaji ilimi ba. A tsakaninku gidan malamai, a tsakaninku makarantu manya, ga Alhuda-huda, ga gidan bayin Allah waliyai wanda suka karantar da al'umma addinin Musulunci. Me ke sa a samu wannan?
Ya kamata iyaye su duba tarbiyyar nan, mahukunta ma su duba, masarauta su duba, a samar da maslaha ga waɗannan matasa, ya zamana a kauda wannan harkan daban da yaƙe-yaƙen da jin ciwo da shauransu. Allah ka sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. Alƙur'ani ke nuna mana wannan zaman lafiya. Idan ya ce mu zauna da mu yi adalci, mu zauna da ƴan uwanmu wanda ba musulmi ba haka, to mene kuma kake tunani ga musulmi? Wanda musulmi al'umma ɗaya, gari ɗaya, anguwa ɗaya, kawai wannan na nan tsallaken, wannan na nan tsallaken, shine zai sa ya zama faɗa? Ya al'umman musulmi, ya kamata mu koma cikin hayyacinmu. Allah ka yaye mana wannan damuwa alfarman Annabi Muhammad. Bismillah.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجر عظيم. Ya ku shugabanni, gamdoni, shugabanni na ƙasa, sanatoci, 'yan majalisu, ciyamomi, masarauta, ya ku al'umman talakawa wanda kuka yi imani da Annabi Muhammad. Allah yana gaya mana duk wanda suka riƙe amana da adalci da gaskiya da kamanta shi ga koda wanda muke musulmi ne ko ba wanda ba musulmi ba, suka yi adalci, to ga sakamako nan a wajen Allah. Allah yana cewa wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat. Allah yayi alƙawari ga wanda suka yi imani, suka amsa wannan kiran da yayi yanzu, kuma suka yi aiki na ƙwarai. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum, min ɗin nan, na'am, ma wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati lahum. Allah yayi alƙawarin ga wanda suka yi imani, suka tsaida aiki, suka yi aiki na ƙwarai wajen kula da adalci, gaskiya da amana, kuma da yin adalci ga wanda ko ba musulmi ba, ballantana ƴan uwan musu musulmi. Me ya musu? Lahum maghfira. Allah ce zan gafarta musu gaba ɗaya. Lahum maghfiratun wa ajrun azim. Allah ya ce zan ba su lada mai girman gaske wanda yake ba ku san iyakansa ba. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu iko, ka baiwa shugabanninmu da mu gaba ɗaya alfarman Annabi Muhammad.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Allah ce ka ji ni'imar da nema waɗanda suka tsaye da adalci da amana da gaskiya, suka yada alkhairi da soyayya a tsakanin al'umma, suka kuma yi adalci ga wanda yake musulmi ga wanda ba musulmi ba. To wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Wa amma waɗanda suka ƙi tsaye da adalci da amana da gaskiya, suka ƙi yin adalci tsakanin musulmi da wanda suke musulmi, suka ƙi yaɗa adalci tsakanin wanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba, to waɗannan su ne wanda kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata da ayoyinmu na Alƙur'ani da muka saukar akan wannan, da kuma wanda muka saukar akan imani da Allah da imani da Alƙur'ani da bin manhajin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ula'ika ashabul jahim. Allah ya ce waɗannan zan mai da su makamashin gidan wutan jahannama, wato makamashin wutan jahim ne zan mai da su. Ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne za su zamo ma'abota zama a gidan wutan jahimu wanda take mai tsananin kuna. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon yin adalci, Allah ka ba mu ikon riƙe amana da gaskiya da son yin adalci ga kowa alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم Fakaffa aydiyahum ankum wattaqullah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah zai gaya mana wasu kissan al'umma da wani baiwa da ya ma al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku al'umman Allah da kuka amsa kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna wani tagomashi da Allah ya yi muku. Wancan wajen wazkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu, ni'matullahi a can Allah ya ambaci musulunci ne, a nan kuma ni'ima na tseratar da ku. Wannan dalilin saukan wannan ayan, Imam Muslim ya ruwaito, Tabarani ya ruwaito, Ibn Jarir Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa da shauran malaman mufassirun. Dalilin shi watan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya je wata yaƙi. A yaƙin ne malamai suka yi saɓani, wasu sun ce gazwatu dinan wannan ne, wasu kuma sun ce ba ita ba ne, wasu kuma sun ce a'a, asalan gazwatu Khaybar ne. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya je wajen Yahudawa da niyyar cewa su ba da mene jizya, saboda suna ƙarƙashin daular kiwon musulunci ke ba da musu tsaro da komi. Sai ya zama da suna can, sai sallan azuhur ya kama. Sallan azuhur yana kamawa, sai na Rasulullahi suka yi alola, sai suka yi alola suka yi sallah. Suna fara sallah, sai wani abu ya zo mai Yahudawa a zuciya: kai, aiko ashe ma har suna yin ruku'u da sujada, ga dama mun samu kawai dama mu far musu nan da nan mu karkashe su, shikenan mun kashe menene, mun yadda ƙwallon mangwaro, mun huta da kuda. Allah sun faɗa haka a zukatansu, suka yi zunɗe suna yi, sai Allah ya saukar da sai na Jibril, mala'ika Jibril yana zuwa sai ya ce ma Annabi Muhammad, sai suka ce to ai yanzu tunda sun yi a sallan azhur, ko bari akwai wata sallah da za ta zo nan gaba, sun fi santa ma fiye da sallan azhur. Saboda wane ne? Suna kiranta salatul wusta, ita ce salatul asri. Suka ce ku bari za su zo. Kafin sallan azhur sai ga Jibril ya zo: ya Rasulullah, Allah yana karanta gaisuwa a gare ka, mutanen nan sun yi himman sun so su taso muku yayin da kuka yi wannan, amma ba su san Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ku ba, sai Allah ya riƙe zukatansu sai da kuka gama sallah. Yanzu kuma sun shirya muku tsaf, suna jiran ne in za ku yi sallar la'asar su far muku. Don haka in ka zo sallar la'asar a raba mutanen biyu, biyu su tsaya da makami su gadon ku, biyu su yi sallah. In suka gama wanda suka yi sallah, su kuma su gado waɗannan. Shine Allah yake gaya ma muminai, gashi ku tuna wannan babban ni'imar da Allah ya yi muku. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku al'umman musulmi masu alkhairi, wazkuru ni'matallahi alaikum. Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum. Wani aya ta karanta?
Hamma qaumun.
Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum. Ya ku al'umman musulmi, ku tuna uzkuru ni'matallahi alaikum, ay uzkuru waqta, wannan zarfun ne lima madha min az-zaman. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ay wazkuru waqta ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum. Ku tuna yayin da wasu mutane Yahudawa suka so su far muku da makamansu da shauransu, ku kuma kuna duke, kuna masu ruku'u, kuna masu sujada. In hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Wane ne ya riƙe zukatansu da hannayen nasu suka kasa auko muku? Shine Allah subhanahu wata'ala. Kun ga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Kuna sallah, ba ku san hawa ba, ba ku san sauka ba, mutane su gama shiryawa tsaf suna so su auko muku, amma Allah ya juyar da hankalinsu ya hana su auko muku. Don haka ni'ima ne Allah ya tseratar da rayukanku, ku gode ma Allah akan wannan babban ni'imar. Fa kaffa aydiyahum ankum wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah wa ala Allah, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, dan wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kadai masu cikakken imani suke dogaro, dan shine babban abin dogaro. Domin Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana: wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya tawakkali da Allah, To Allah ya isan masa, zai tseran masa, zai tseran da shi, zai magance mishi damuwansa, zai masa duk wani abu da ya sani. Kaga ba ƙaramin ni'ima ba ce wannan. Don haka ku gane wannan, ku riƙe wannan, ba ƙaramin ni'ima ba ne a wannan. Sannan Allah ya yi maganar tawakkali. Allah yana gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah. In kun ji tsoron Allah, menene? Ku yi tawakkuli a gare shi, matukan tawakkuli wanda zai tseratar da ku ga azaban Allah. Tawakkuli, akwai bambanci tsakanin at-tawakkul da at-tawakkul. At-tawakkul shine mutum ya ji tsoron Allah, ya tawakkuli, Allah shi ke karewa, shi ke sa cuta, shi ke warkarwa, shi ke komi. Amma kuma me zai je wajen likita ya ce ga ina fama da rashin lafiya, ya duba ka, ya gama duk abinka, ya ce ka sha magani lokaci kaza, lokaci kaza. Wannan magani da ka sha hanya ce, domin ka yi imanin ba magani ke warkarwa ba, ba likita ke warkarwa ba. Don mu al'umman musulmi aqidan mu, wa idza maridtu fa huwa yashfini. In na yi rashin lafiya, ba wani likitan duniyar da ya isa ya bani lafiya, Allah ya isa ya bani. Amma ta hannun wane? Ta hannun likita wanda in na je zuwa gare shi. Don haka in karɓa magani in sha da niyan cewa wannan hanya ce, amma gayan inda ake samun warakan nan Allah ne shi kaɗai, wannan babu laifi a ciki. Ina fata an fahimta. Haman mutum ne mai neman arziki, ya zo ya ce ya zauna kullum yana wurdi ne shi Allah ya kawo mishi, kullum yana addu'a ne, yana zikirori, Allah ya kawo mishi, shi kuɗi a nan yake so. Wannan yayi kuskure, domin li anna sama'a la tumtiri dhahaban wala fidda. Sama ba ta ruwan euro da daloli, ballantana nerori. Kaga ba ta yi. Amma menene? In yi addu'an, yi addu'an, sai ya fita kasuwa. In yi addu'an, yi addu'an, sai ya je shago ya buɗe ya kasa. In yi addu'an, yi addu'an, ya fito da tebur ya ije, sai ya ga Allah da ikonsa. Ina fata an fahimta. To amma in ya ƙi yin wannan, ba mutawakkil ba ne sunan shi, sai ya zama mutawakil. At-tawakkul da ƙarin alif shine dogara, mutum ya ce ya dogara da Allah, ba zai riko da asbabu ba. Shi ko al-akhdhu bil asbabi hatmun lazimun. Riko da sababai wani abu ne dole, haka Allah ya tsara a rayuwa. To don haka, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, masu imani na gaskiya ga Allah suke dogara, shi kadai shine zai ba da mafita. Allah ka ba mu mafita a rayuwa gaba ɗaya, alfarman Annabi Muhammad. Bismillah.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta farko ina tambayar malam cewa shin mutum zai iya barin tarawihi saboda yin tahajjudi?
Mutum zai iya barin tarawihi saboda zai tahajjudi, yayi kuskure. Domin tarawihi manzon Allah ya girmama lamarin shi sosai. Tahajjudi zaka iya yin ko nafila raka'a biyu kai a cikin ɗakin ka, an fi son fashi kai a cikin ɗaki. In kai nafila a cikin ɗakin ka raka'a biyu ma in kai, Allah zai iya karɓa. Domin an tambayi Ummul mu'minina ya manzo Allah ke sallar dare, tace yana yin sallar dare ne masna masna masna, raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu. To ko biyu kai Allah ya baka kai. Amma shi ko sallar tarawihi abu ne wanda manzon Allah ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Manzon Allah ya ce duk wanda ya tsaye da sallar tarawihi yana mai imani, yana mai neman lada, Allah ya gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Ka yi sakaci da wannan? To ya kamata musulmi su riƙa wannan so ɗaya a shekara. Shi ko tahajjudi kullum ana yin shi. Ina fata an fahimta. Ya kamata mu kula da irin waɗannan. Sannan sahabban Annabi Muhammad wata 4 kafin zuwan Ramadana suke shirya ma wannan tahajjudin da shauransu da shauran abun bautan Allah a cikin azumi. To ya kai kuma zaka zo ka ce ka bar shi saboda abin da a shekara zaka iya yi? Don haka bai dace ba, ya kamata mutum ya haɗa duka guda biyu ne. Allah ya ba da iko.
Amin. Ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu yana tambayar hukuncin wankan sabulu a cikin wankan tsarki. Sannan kuma za a iya amfani da alwalar da aka yi wa wannan wanka wurin yin sallah?
Idan mutum yana so ya yi wankan sabulu kuma ga wankan janaba a jikin shi, ko kuma wankan haiba yake jikinta, ko wankan jinin biki yake jikinta, wankan nifas Abin da ya kamata ya fara gabatar da na shari'a shine wanda yake babu sabulu a ciki, domin sabulu yana canza ruwa, zai canza daga irin ruwan da shari'a ta buƙata. Ina fatan an fahimta. Me ya kamata shine wannan sai ya gabatar da ya wanke wajen ƙazantar, sai ya gabatar da kaman alula, daga nan sai ya ɗan zuba a jikin shi, nan da nan da buta ɗaya ma zai iya yin wannan. Daga nan yana gama wannan, in yana iyawa ya jawo duron ɗaya ya koma kuma na sabulu, ya yi wankan shi tsaf. In ya gama to sai ya alula sannan ya je. Amma idan ko na shari'a ne shi kaɗai ya gabatar da shi, ya wanke al'auransa, sannan ya zo ya gabatar da al'auran, sannan ya wankan, to daga nan kai tsaye zai iya zuwa ya yi sallah, matukan bai taɓa al'auransa da sha'awa ba. Amma in ya taɓa al'auransa ba da sha'awa ba, ko misali ya je sa wando, ko ya je ɗaura mazagi, ko ta je ɗaura zaninta, babu komi wannan. Ina fatan an fahimta. Allahu a'lam.
Mai tambaya ta uku yana cewa, da Allah malam, ina so a masa bayani, mutum zai iya ba da kuɗi a madadin kuɗin a zakatul fitr? Zai iya ba da kuɗi?
Shin mutum zai iya ba da kuɗi a madadin zakatul fitri, watan zakan kono ko zakan fidda kai? Wannan matsala ce da magabata suka yi saɓani, amma wasu suna ta maganganun ba shi ba shi, kuma gaskiya ba daidai ba ne. Daga cikin sahabbai da dama wanda suka yi, babban malami daga cikin malaman hadisi, Sheikh Abdullah Al-Gumari Al-Muhaddith Al-Kabir, ya yi littafi kusan da guda akan cewa ya halasta a ba da zakka da kima. Ga sahabbai ma sun yi, ga kawo hadisai da dalilai. Misali, mutum ne ya zo a nan bakin, misali muna bakin gidan rediyo, ga gidan shi, sai ya zama na duk wanda ya zo, wannan ya auri masara ya fitar da zakkan kono ya bashi, wannan ya auri kaza ya bashi. To shin dan Allah masaran nan shi zai tasa a gaba ya ci da 'ya'yan shi? Ba zai yiwu ba. Yana neman da ya surfe masaran nan, sannan yana neman miya, miyan nan ma kila in ya yiwu a ɗan samu ɗan canjin baki sa. To me zai faru? Kaga kuna tare da mutum ɗaya, sai mutane biyu suka bashi hatsi. Kai da ka zo sai kai lissafi, kuɗin hatsin nan da za mu siya naira 2,000 ne, sai ka ɗauki 2,000 ka ce mar ingo. Kaga 2,000 nan shi zai kai surfe, ya gyara, a yi miya, taushe, har ma a ɗan samu kifi ko nama a sa, shi ma 'ya'yan shi su fito cikin farin ciki da shauransu. Amma babu hikima a shari'a kowa ya ta bashi masara masara, ya wayi garin sallah cikin takaici da baƙin ciki, ga masara a gaban shi bayi da yadda zai yi. Kaga ba a samu dai abin da shari'a yake so ba. Shari'a yana neman a kauma da mutane damuwa ne. Don haka malamai da dama wasu suka yi fatawan, musamman mazhaban Imamu Abu Hanifa, sun fatawan cewa ya halasta a iya yi da kuɗi. Lura da sahabbai sun yi wannan da shauransu, sun yi amfani da kima. Don haka a iya yi. Misali, in ka je kai lissafi sai ya zama kayan da zaka siya ko shinkafar da zaka yi wannan ya zama na naira 1,000 ne. Ka lura da mutumin da an ta bashi hatsi, to ɗauki kuɗin ka bashi don ya gyara wannan. Sai ya zama na an samu manufan da shari'a take so, ya samu abin da zai ci ya fito cikin walwala da kwanciyar hankali. Amma ba mu yi ta tara mishi masara, ai ta tara mishi ba. Wani ma wai ba za a bayar ba sai safiyan Idi. Ina hikima a safiyan Idi ka auna masara ka ba mutum, ba injin niƙa, ba masu kayan miya, ba kaza, yaushe zai iya yin abincin da zai ci har ya je Idi? Ba zai yiwu ba. Shi yasa an fi buƙatuwan a bashi tun daga gobe, watan 27, 28. Abdullahi Ibn Umar 27 yana fitarwa. Sahabbai da dama, tabi'ai a da yawa suna fitarwa tun daga 27 da 8 zuwa da 9. Saboda ka ba mutum daga nesa ya zama na yadda zai iya gyarawa har ya wayi gari cikin walwala. Ba wai sai an je an dawo, wani ma sai kaga har sai an dawo sallah ma ya ce maka bari in rama. Wannan akwai bayanin ramawan, amma gaskiya yana da rauni. Galiban manzo Allah ya ce wanda ya bayar kafin a yi sallar Idi shine ya yi zakka, shine ya yi zakkan kono, ya yi zakkan fidda kai. Duk wanda ya bayar bayan zakkan Idi, bayan sallar Idi, ba zakka ba ce, wata sadaka ne daga cikin sadakoki. In Allah ya so ya karɓa, in bai so ba, ba zai karɓa ba. To in muna so mu yi zakka, mu ba al'umma kafin a je Idi ne, kuma kyan shi mu ba su kafin ranar Idi da kwana 2, in ya ƙure ne da kwana 1, don su samu yadda za su gyara. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya da wata baiwar Allah ta ke da shi cewa idan mace ta sha azumi adadi kamar guda shida, sai kuma ga Shawwal, za ta iya rama azumin nan da niyya biyu?
Na. Eh?
Ramuwa ko Shawwal.
Wannan baiwar Allah tana tambaya ne, mace ne ta sha azumi hali na al'ada ko kuma rashin lafiya ko na tafiya, duk ya halasta a shari'a?
Sai ta sha azumi guda shida. Bayan ta sha azumi guda shida, sai ta zo bayan sallah Shawwal, bayan an yi sallar azumi an ƙare. To gashi kuma tana son ta yi wannan azumin mai fadla na sitti Shawwal. To wai shin za ta iya yin da azumin sitti Shawwal sai ta yi niyya biyu? Ga niyyar na ramuwan azumi, ga shi na shida. Zai iya yiwuwa? Ba zai yiwu ba, saboda wannan sitti Shawwal ba wajibi ba ne. Abin da yake wajibi shine wancan ramakon azumin, shi ya kamata ta yi. Abin da magabata suke yi kenan. Kai dai da ta nema wani uzuri a shari'a, shin na iya gabatar da nafilan kafin in rama wancan shidan? To shari'a ta yarda ana. Misali, ana binta azumi shida na Ramadan, ba ta riga ta rama ba, shi kenan sai ta ce to bari in yi sitta Shawwal, saboda lokacin shi ƙididdigagge ne, zai iya zuwa ya wuce. Nan da nan sai ta yi sitta Shawwal, in ta gama sannan sai ta bari bayan sallah can kuma sai ta rama guda shidan da ake binta. Haka ne, haka abin da shari'a ya halasta a shari'a, amma bai halasta azumi ƙwaya ɗaya ta ɗauke shi niyyar faradi da sunna a lokaci guda ba. Baya yiwuwa haka, ba a yin haka. Wannan shine fatawan magabata. Sannan akan sitti Shawwal, bayan Allah mu dage mu kula da shi fa, kada mu bi ta hayaniya da shirme da shiririta da fatawa marasa mara kan gado. Sannan kuma ba wani abu ba, abin da Imam Malik yake badda a mutane akai, yake cewa bid'a, ba a yin sitti Shawwal yau akai hawan daushe gobe kai azumi, kuskure ne, domin yana daga cikin ayyamut tashrik. Ba a azumi a ayyamut tashrik, ko da azumin kafara ne ba a yin shi, jinkirta shi ake yi sai an gama waɗannan 'yan ranakun, sai kai sannan sai ka ɗauka. Ana buƙatar aƙalla ka bari tsakanin ranar sallah da wannan sati guda, daga nan sai ka ɗauka. Domin abin da yasa Imam Malik ya fara ce masa bid'a, ya lura da cewa waɗansu ma larabawan ƙauye sai su zo su zauna a masallacin Madina, idan suka gama itikafi aka yi sallah sai su ce ba za mu tafi ba sai mun gama sitti Shawwal. Kaga iya yan uwansu da ke gida wanda ba su yi karatu ba, mai za su ce? Ashe azumin nan ma Allah ya mai da shi 36 ne ko 35, duk lokacin da za su dawo musu gida kenan. Wannan Imam Malik ya fara kalla sai ce to makaruhi ne, bi ma'ana bid'a ce wanda bai kamata mutum ya gwama ba. Ba azumin ne Imam Malik ke maganar bid'a ba, a gwama shi a jikin watan Ramadan, a jikin Shawwal dab da Ramadan, shine yake nufin bid'a. To Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. To Allah ya sa mun dace, Allah ya yarda da mu, ya ba mu yardansa. Kuma in Allah ya da gobe Lahadi a 27 ga watan Ramadan za mu ɗaura wannan karatu, da fatan kuma Allah ya maimaita mana. Sannan muna roƙon Allah, muna tawassuli da sunayensa, alfarman Annabi Muhammad, Allah ka karɓa ibadunmu, Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Abin da ya damu jihar mu na barazanar tsaro, Allah ka kama da iyakan shi. Shugabanninmu, Allah ka yi musu jagora, Allah ka taimaka musu, Allah ka ba su ikon aikata kuskure, Allah ka ba su ikon aikata daidai. Allah, muna tawassuli da wannan azumi namu da wannan ibadu namu, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka sanya musu tausayi da jin kai. Allah ka dube mu, Allah ka dubi lamarinmu, Allah ka sa su waiwaya su duba koken al'umma akan abubuwan da muke suke ta koke akan shi, abin da ya shafi harkar karatu da ma'aikata. Allah ka sa gwamnati ta duba wannan lamari, alfarman Annabi Muhammad. Allah ya ba su ikon yin adalci, Allah ya ba su ikon yin daidai, alfarman sayyidina Rasulullah. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Barazana na tsaro, Allah ka ɗauke. Barazana na tattalin arziki, Allah ka ɗauke. Allah ka san, Allah ka ɗaukaka ƙasarmu da al'umman ƙasar. Allah ka ɗaukaki musulmi duk inda muke. Allah ka haɗa kanmu, Allah ka ba mu zaman lafiya da wanyewa lafiya, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah da take gabatowa, abin da za a hidima, Allah ka ba mu iko, Allah ka lamunci mai hidiman alaiwa, Allah ka lamunci yadda zai yi. Wannan masarauta namu ta Zazzau, Allah ka ƙara mata albarka, Allah ka sa a fara wannan idi lafiya, a inda aka koma da shi Allah ya sa a gama lafiya, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.